Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, 'yan uwa musulmi masu kallonmu da masu sauraronmu daga ko'ina a faɗin wannan duniya, ina ƙara jaddada mana sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah maɗaukakin sarki ya kawo mu wannan rana mai albarka, a wannan lokaci mai albarka, a wannan gidan talabishin mai albarka, domin ɗorawa akan wannan shiri namu mai albarka wanda ya ƙunshi karɓar tambayoyi daga 'yan uwa musulmi daga ko'ina, musamman a wannan harshe namu mai albarka, harshen Hausa, da kuma ƙoƙarin bayyanar da amsoshin wannan tambayoyi gwargwadon abin da Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu. To yau ma kamar kullum akwai tambayoyin da suka shigo mana da dama daga wajen 'yan uwa masu kallo da saurare, wanda ga su a hannuna, wanda insha Allahu ta'ala zan bi su ɗaya bayan ɗaya domin amsa waɗannan tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, yanzu misali akwai wata mata da take fama da cuta, amma ta je asibiti ba ta samu dacewa ta samu magani ba, har aka ba ta shawara ta nemi na gargajiya, har wani mutum ya yi istihara ya ce mata wai akwai wanda cacan baki ya haɗa su, ta ce eh. Shine mutumin ya ce ita ce ta tura mata iska. Shin malam, ya halatta ta yarda da hakan? Kuma ya matsayin ibadarta? Kuma idan kuma ina son in mata addu'a da addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya halatta? To magana ta farko, tambayoyi ne guda uku a dunkule, cewa idan kina cikin wani yanayi na larura sai kika tuntuɓi wani malami ko wani mai maganin gargajiya, sai ce da ke ai wata ce ta turo miki iska, za ki yadda ko ba za ki yadda ba? Gaskiya baya halatta ki yadda a wannan lokacin. Baya halatta mutum ya yadda ya amince cewa wai wani ne ya turo masa iska. Wannan bai halatta ba. Ko da wata larura ce ta same ki, sai ki ƙoƙari ki nemi magani, maganin da ya dace da shari'a. Sannan a Musulunci wani baya yi wani istikhara. Istikhara wadda ta tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine tana nan a cikin Bukhari, wanda manzon Allah ya karantar da mu, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare yadda gare shi, wanda ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu istikhara kamar yadda ya sanar da mu sura ta cikin Alqur'ani. Manzon Allah ya ce in mutum yayi yunkurin zai wani abu, ya karanta wannan addu'ar: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi qudratika, har izuwa ƙarshe. Wannan ita ce istikhara da ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan mutum ya alwala, ya sallah raka'a biyu, ya karanta, to ya bar wa Allah zaɓi, da izinin Allah Allah zai zaɓa masa abin da ya fi alkhairi. Amma wani ya miki istikhara ya ce da ke ai wance ce ta turo miki aljani ko wani ne turo maka aljani, wannan kuskure ne, kuma wannan bai halatta ki yadda da wannan magana ba. Sannan ibadarta, idan har wanda ya gaya mata hakan boka ne, kuma ta san boka ne, bokanci yake yi, ta je gurin shi ta gamsu da abin da ya gaya mata, to katta ma'ana in bata wasa ba za ta fada cikin hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya je gurin boka ya yarda da abin da boka ya gaya masa, ba za a karɓi sallar shi ta kwana 40 ba. Allah ya kiyaye. To saboda haka abin da ya kamata ta istighfari, Ubangiji Allah ya gafarta mata. Idan kuma wani malami ne, to kar ta yarda ta karɓi wannan magana din. Sannan ya halatta kai mata addu'a da ta tabbata daga sunna, wannan ya halatta, dama abin da ake buƙata kenan. Dan so da yawa waɗanda suke shiga cikin wani yanayi na larura ko na rashin lafiya, abin da yake jefa su ga bokaye ko masu tsubbu shine wasu saboda rashin sanin addu'o'i wanda suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma rashin sanin malamai waɗanda suka san addu'o'i Wanda za su ba su wanda suka dace da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya halatta kai mata addu'a ta tabbata a sunna, kuma a koya mata irin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi a lokacin da mutum ya faɗa cikin wannan irin yanayi, ma'ana irin wannan yanayi. Wallahu ta'ala a'lam. Tambaya ta biyu, wanda ya ce assalamu alaikum, barka da yamma. Wai idan zan yi sallah, take cewa wai idan zan yi sallah zan rufe dukkanin yatsun kafa na, ko kuwa babu laifi idan ban rufe ba? To yar uwa musulmi, mu sani cewa jamhurin malamai Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da dukkanin magabata sun tafi kan cewar duk mata da ta yi sallah kafafuwanta a buɗe, wannan ba ta da sallah. Wajibi ne ga mace idan za ta yi sallah ta rufe 'yan yatsun kafafuwanta gaba ɗaya, saboda hadithi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Ummu Salama, Allah ya kare yadda a gare ta, wanda Imam Turmidi ya ruwaito, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kwarin azaba ya tabbata ga ainihin wato wanda yake barin tufafinsa yake wuce idan sawunsa. To sai Ummu Salama take cewa to yaya mu mata fa? Sai manzon Allah ya ce ai ku mata za ku saki tufafinku ne gaba ɗaya ya sauka a ƙasa ya rufe kafafuwanku. Wasu malaman da wannan hadisin suna kafa hujja cewa wajibi ne idan mace za ta yi sallah sai ta rufe kafafuwanta gaba ɗaya, domin kafafuwan mace al'aura ne. Sannan suna kafa hujja da hadisi da wata mata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin rigar da za ta yi sallah ko ake sallah da ita. Manzo Allah yake cewa idan rigar ta zama doguwa ce tana da kauri za ta rufe miki diga-diganki, wannan ya halatta ki sallah da ita. Kenan duk lokacin da mace za ta yi sallah dole ne sai ta rufe kafafuwanta, ko dai ta saki zaninta ya sauka har ƙasa ya rufe mata kafafuwanta, ko ta sa doguwar rigar da za ta sauka ta rufe mata kafafuwanta, ko kuma ta sa safa an za ta yi sallah don ta rufe kafafuwanta. Amma dole dai mace baya halatta ta yi sallah kafafuwanta a buɗe. Wannan shine abin da ya tabbata da gurin malamai magabata. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba, wannan ce salamu alaikum, tambaya ta ita ce, dan Allah malam, mahaifiya ce tana halayen da ba su da kyau, mun yi mata nasiha ta ƙi ji, dan Allah ko akwai wata hanya da za a bi ko Allah ya shirya da ita? To akwai hanyoyi da dama, amma na farko dai kar ka manta cewa mahaifiyarka ce. Ka dinga jin a zuciyarka girmama ta da mutunta ta da makamancin wannan. Saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mu yi iya ƙoƙari wajen kulawa da mahaifa da kuma wajen kulawa da abin da ya shafi nau'i na su mahaifa, abin da ya shafi al'amura irin na mahaifa. Daga cikin abubuwan da ya kamata a ɗauka wajen ƙoƙarin abin nan, wajen ƙoƙarin taimakawa mahaifiya don ta fita daga cikin halin da take na sabo, shine abu na farko addu'a. Yana da kyau a dinga yawan yi mata addu'a, musamman a lokuta da aka fi dacewa wajen karɓar addu'a, a sallolin dare, bayan an yi karatun Alkur'ani, a cikin sujjada, a roƙa mata Allah Ubangiji Allah ya yi mata wannan yanayi da take ciki. Abu na biyu kuma, idan ita ma tana da mahaifa ko tana da waɗansu yayye, to abu ta hanya ta dabara da laluma a sanar da wannan yayyan don su ja hankalinta su yi mata wa'azi wajen a ga ta ƙaurace irin waɗannan abubuwa. Abu na uku kuma, yawan kyautata mata. In har za ka dinga yawan kyautata mata a matsayinka na ɗanta ko ƙananta ko ɗan uwanta, to da izinin Allah za a waye gari duk abin da ka faɗa mata za ta ji. Dan lallai ana cewa maza sana cewa lallai tahadu tahabu, yin kyauta, ma'ana ku yi kyauta don ku samu soyayya. In dai za ka bata, to za ta so ka, za ta ƙaunace ka a hankali a hankali, duk maganar da ka jefa mata za ta ɗauka ta yi amfani da ita. Sannan abu na huɗu kuma, a yi ƙoƙarin tanada mata irin kasa-kasai na wa'azi, ko irin in tana da abin kallo a dinga buɗe mata irin malamai, tana jin dai wa'azuka haka, da izinin Allah za ta daina. To insha Allah ta'ala in aka ɗauki waɗannan matakan, in Allah yadda Allah zai sa kaga an samu sauƙi cikin irin waɗannan abubuwa din. Wallahu ta'ala alam. Sai mu tambaya ta gaba, yace assalamu alaikum, dan Allah ina da tambaya akan mamaci, wace addu'a ya kamata ake masa? To shi mamaci wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya riga ya cika, daman yana buƙatar addu'a. Duk wanda ya rasu yana buƙatar addu'a. Ubangiji wanda suka riga mu rasuwa Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu. To amma an fi so mutum ya dinga yin addu'o'in da suka tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman irin Allahumma ghafirhu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i wa thalji wal barad wa naqihi min al khataaya, har izuwa ƙarshe. Cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya masa rangwame, Allah ya tsarkake shi daga zunubansa, har irin waɗannan addu'o'i su ake so a dinga yawan yi wa mamaci. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa. Ubangiji Allah ya gafarta wa matattunmu. Na'am.
Na'am, akaram kallahu, an lafiya.
Lafiya lau malam Badamasi, alhamdulillah. Muna jin ka malam Badamasi.
Na'am, tambaya ta malam anan.
Na'am.
Da Allah, astighfar nan wadda annabi ya bayani a hadisi, sai da astighfar.
Na'am malam Badamasi.
Na'am.
Na'am.
Hadisi ya nuna ka faɗa sau ɗaya da safe, sau ɗaya da yamma, zai iya yiwuwa ka yi lazuminta ko da yaushe, ko kuma yin hakan an saba wa hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam?
To na gane malam Badamasi, alhamdulillah.
Kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Mu da nan mazauna Saudiya. Musamman lokacin watan Ramadan in Allah ya kai mu. Muna samun wani saɓani. Bayan mun ɗauki azumi gaba ɗaya, ko kuma wasu sun ɗauka wasu ba su ɗauka ba, bayan an ɗauka da 'yan ƙasa misali. Daga ƙarshe wajen idi sai ka ji an ce ai shugaban ƙasa ce a kuma yin azumi daidai. Wannan abun yana raba mana hankali a ma. Na'am.
To Allah ya samu dace.
Kuma tambaya ta uku.
To malama da basi.
Kamar yi sallar shafa'i da wuturi, za ka iya yin raka'atain ka yanke bayan sallar isha'i, ko kuma idan ka yanke kuskure ne haka ka kama wani uzurin daban, ko kuma sai cikin dare ka yi shi in ka samu dama? In ba ka samu dama, da asuba za ka iya yin shi bayan an yi salatu.
Na gane malama da basi, Allah ya samu dace.
Mun gode, Allah saka da alheri.
To Allah ya samu dace malama basi insha Allah. Na'am. A malama da masu yana tambaya akan abubuwa guda uku. Abu na farko, yana tambaya akan sayyidul istighfar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata, manzon Allah na cewa ya halatta, yana daga cikin abin da ake azkaru sabah wal masa, ma'ana da yamma ana yi, da safe ana yi. To wai ya halatta mutum ya zama kuma yana yawan yin shi? To shi wannan sayyidul istighfar istighfari ne. Istighfari kuma Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, cewa ku dinga yawan yin istighfari ga ubangijinku domin Allah mai yawan gafara ne. To akan wannan ayar babu laifi mutum ya dinga yawan karanta wannan istighfar, amma ba tare da ya ayyada wani adadi a wannan lokacin ba. Na'am. Na'am mama Aminu.
Assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam mama Aminu.
Na'am, mala Allah ya saka da alkhairi.
Amin mama Aminu, muna sauraron insha
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Malam, ina tambaya ne akan kamar hukuncin misali ranar na yi tambaya kai yana ga kamar ba a fahimci tambayar ta ba, akan kamar misalin macen da take cikin Saudiya. Take cikin Saudiya take so ta je, ko mijinta ya riga ya barta, shine ba zai raka ta ta shiga cikin, bai raka ta haramun ba.
Na fahimta, na fahimta.
Wato shine nake tambaya, za ta iya tafiya ita kaɗai tunda a cikin garin take, za ta iya zuwa ta je ta ziyarar ta, ko kuma lala ya saba haka ko da ya barta? Abinda nake tambaya ke.
Na fahimta, na fahimta. To Allah ya sa mu dace insha Allah. Allah ya sa mu
Amin ya rabbi, amin ya rabbi, amin ya rabbi.
To masha Allah. Malama Badiya. Assalamu alaikum. Malama Badiya.
Na'am.
To muna sauraro.
Malam.
Na'am.
Ina wuni?
Lafiya lau malama, alhamdulillah.
Malam, da Allah na sha azumi ne saboda laulayin ciki.
To.
To na sha azumi.
Ina sauraro.
Na sha yawa, to saboda laulayin ciki na sha azumi da yawa kusan guda 23. To yanzu bayan na haihu, to sai wasu malaman sun ce min
Ɗan rage akwatin talabishin ɗinki malama Badiya, ɗan rage akwatin talabishin ɗinki.
To malam, an ce min wai in rama, wasu sun ce in ciyar. To duka ni ban samu daman ciyarwan ba a lokacin da nake shan azumin. To shine nake so in ji, to yanzu zan iya ciyarwa ko a'a lallai lallai sai na rama?
Na'am. To na fahimta malama Badiya.
Na gode malam.
To Allah ya saka alkhairi. Masha Allah. To a komawa kan tambayar malam Badamasi daga Saudiya cewa shi sayyidul istighfar babu laifi idan kayi na safe ɗaya, kayi na yamma ɗaya. Na'am. Na'am malama Sakina.
Na'am.
To bismillah, muna sauraro. Ya Madina?
Madina lafiya galau.
To alhamdulillah malama. Allah
ya ƙoƙari, Allah ya saka da alheri.
Amin malama, amin malama, bismillah. To masha Allah.
Akara makallahu, ina da tambaya.
To bismillah malama.
Akara makallahu, ne ce na kasance da mijina muna zaune lafiya kalau.
To.
Da shi duk iya haƙƙina na gwargwadon yi yana yi mu.
To malama.
To akara makallahu, sai ni da shi bai taba gaya min cewar ya sake ni ba, ko kuma ya gaya wa wani ya faɗa min cewar ya sake ni. To sai mutane su buga min waya ko kuma in sun ganna a hanya su ce da bai ashe aure na ya mutu.
Subhanallah.
Ni kuma mijin bai taba gaya min ba, bai kuma gaya wa wa'inda ya aure ni a hannunsu ba. To haka makallahu shine nake son ƙarin bayani, ya in tambaye shi cewar kai ne ka gaya wa mutane amma ni baka gaya mun ba. Sai kuma tambaya ta bi aka makallahu, shi mutum ne yana sallah sai ya ji tusa, idan ya matse ta ya yi sallarsa, sallarsa ta halatta in tusar bata fito ba?
Na gane, na gane.
Eh, to na gode.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Allah ya sa alheri. To komawa ga tambayar Malam Badamasi daga Saudiya cewa shi sayyidul istighfar babu laifi za a iya yin shi ko da yaushe a matsayin istighfari. Na'am. To Malama Altine.
Na'am.
To bismillah, muna saurara Saudiya.
Salamu alaikum, ina gajiya malam.
Wa alaikum salam, lafiya kalau alhamdulillah malama.
Shikenan, mun gode malam, tambaya nake yi.
To Malama Altine.
Kana ji?
Ina ji.
Hukumar ƙasar nan ce, kana ji?
Ina ji, ina ji.
Akwai guri da ta keɓe wanda ana sai da kayayyaki a wajen.
Na gane.
To wannan guri da ake sai da kaya a gurin, to hukuma ta hana a yi ciniki a gurin. Sun ma rubuta sun hana, sun sa sun mammana amamano ne a yi ciniki a gurin. To wani sa'in suna zuwa suna yin kora. Wata ran kuma bayan in sun yi kora suna zuwa suna ɗiban kayan nan. To idan suka ɗebi kaya sai su je su tara shi a wajen su. Idan kun ya shekara sai a je a yi harajinsa, sai a sai da shi. Idan suka siyar, su kuma 'yan ƙasa ai wannan masu kuɗi 'yan kasuwa sai su zo su sai wannan kayan. Idan suka sai wannan kayan, to suna zuwa su kuma suna iya sai da shi a haraji. To malam, wannan kayan shine na ce idan mutum ya siya ya halatta ko bai halatta ba?
Na fahimta, to na fahimta. Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa alheri. To saboda haka tambayar Malam Badamasi daga Saudiya dai a taƙaice babu laifi, a kowane lokaci zaka iya yin wannan istighfarin wanda ake kira sayyidul istighfar. Tambayarsa ta biyu, abin da ya shafi shafa'i da wutari, cewa mutum zai iya yankewa ba lallai sai bayan sallar isha'i, mutum zai iya bari sai cikin dare shafa'i da wutari, ko kuma dole sai bayan sallar isha'i zai hada bayan ya gama sallar isha'i. A'a, ba lallai ba ne wanda ya sallar isha'i sai ya tashi yayi shafa'i da wutari, ba dole ba ne, domin shafa'i da wutari nafila ce, kuma mutum zai iya bari ko da farkon dare ko cikin dare ko ƙarshen dare. Abin da dai aka fi so ga mutum shine yayi ƙoƙari yayi kafin yayi bacci yayi wutari. Amma magana cewa lallai ne da an yi isha'i mutum zai dora a kai, wannan ba lallai ba ne, mutum zai iya bari da dare yayi. Sannan idan mutum bai samu dama ba bacci ya ɗauke shi har lokacin sallar asuba, in ya sallar asuba zai rama ko ba zai rama? A'a, wannan ba a ramawa. Wasu ne daga cikin malamai suke ganin ana rama wuturi, amma ba lallai ba ne sai a rama tun da nafila ce. Allah ya samu dace. To sai tambaya ta gaba ta malama ta Malam Aminu daga Saudiya, shi ma yake ta malama kai maman Aminu take magana akan umara, cewa mijinta ya bata dama ta je umara, to a cikin garin Makka ne, za ta iya tafiya ita kadai? Wancan satin kusan na yi irin wannan bayanin, tunda ai umarar da za ta yi ba wasu kwanaki ba ne. Tafiyar da aka hana shi ne mace ta yi tafiya kwana 3 ko sama da kwana 3 ba tare da muharrami ba, amma ita wannan tafiyar tata ba ta wuce 'yan awanni ba, shi yasa ya halatta ta fita ita kadai ta je ta dawo ba tare da wani muharramanta ba, matuƙar mijinta ya bata dama. Sai dai kuma ta kiyaye ka'idoji na tafiya a matsayinta na ya mace da kuma irin shiga ta musulunci wadda musulunci ya da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambayar Malama Badiya, ita kuma daga Najeriya, take magana akan cewa lokacin da Allah ya bata juna biyu ta sha wahala, har ta sha azumi wajen 20 da wani abu. To wasu na cewa cirewa za ta yi, wasu na cewa ramawa za ta yi. To abin da ya fi inganci ga mace da take da juna biyu, idan ta sha azumi saboda tsoron akan kanta ko tsoron abin da ke cikin cikinta, shine za ta rama wannan azumin. Da yawa daga cikin malamai suna haɗa mai juna biyu da mara lafiya. Allah maɗaukakin sarki yana cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, cewa duk wanda ya zamto ba shi da lafiya ko kuma yana halin tafiya sai ya sha azumi, to ya samu waɗansu kwanaki bayan azumi ya wuce ya rama. Shi yasa a nan abin da ya fi kamata shine za ki rama wannan azumin naki ne matuƙar kina da iko ki rama. Shi yasa ba ciyarwa zaki ba, za ki rama wannan azumin da in har kina da iko ki rama wannan azumin. Wannan shine abin da ya fi, wallahu ta'ala a'lam. Sannan sai tambayar Malama Sakina daga Madina, Take cewa ita labari take ji mijinta ya sake ta, amma mijin bai faɗa mata ba, sannan bai faɗa wa waliyanta ba, sannan bai aiko mata cewa ya sake ta ba. Cewa ya halatta ta tambaye shi ta ji ya sake ta ko bai sake ta ba? A'a malama, ba sai kin tambaye shi ba. In har ya sake ki ai zai gaya miki, dan labarin jita-jita baya da tabbas. Dama saki dole ne baya yiwa sai miji ko ya sanar da ke ko ya aiko miki da wani wakili ko kuma ya sanar da wani, wannan ya sanar da ke. To amma tunda duk jita-jita kike ji, bai faɗa miki ba, bai faɗa wa wakilanki ba, waliyanki ba, bai turo wani ya sanar da ke ba, wani bai zo ya ce mijinki ya gaya masa ya sake ki ba, wannan kina nan a matsayin matarsa. Wannan labarin da ake ta yadawa kar ki amfani da shi, ki tsaya a matsayin mijinki ne, yana nan a matsayin mijinki, kuma ba buƙatar sai ke tambaye shi. Me na tambayarsa? Ki ce na ji labari ka sake na, haka ne ko ba haka ne? Kawai ki ale shi, aurenki yana nan kuma yana nan a matsayin mijinki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambayar ta biyu take cewa mutum ne yana cikin sallah sai ya ji alamar kaman tusa haka, sai ya ƙoƙari ya matse ta har ya gama sallah, wannan sallar ta yi ko wannan sallar ta yi? Babu laifi. Ita tusa in ta riga ta fito ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ɗayan ku ya tada sallah kar ya juya har sai ya ji wani sauti ko ya ji wari. Saboda haka in har bata riga ta fito ba, baki ji wani sauti ya fita ba, baki ji wani wari ba, baki ji wani ƙara ba, wannan babu laifi, sallaki tana nan, ki ci gaba da sallaki. Wallahu ta'ala a'lam. Sai a tuni ita ma tana tambaya ne daga Saudiya cewa hukumar Saudiya akwai wani wuri da ta ware ta hana talla da sai da kayayyaki a wannan gurin, kuma har ta sa alamomi na sanarwa cewa ba a sai da kayayyaki a wannan gurin. Sai waɗansu suka saba wannan doka da hukuma ta aje, suka je suka dinga ciniki, aka kama su. Dan an kama ana ƙwace kayayyakin aje aje, in shekara ta yi sai a sa kayayyakin kuɗi, duk wanda yake so ya je ya saya. Shin ya halatta ta je ta so wannan kayan? Ya halatta ki je ki so wannan kayan, ba wanda ya hana. Dalili shine na farko, ai dama hukumar ita ta sanya wannan ka'ida din, sannan ta sanya wannan ka'ida kuma ta sa cewa duk wanda aka kama za a ƙwace wannan kayan nashi, kuma kowa ya riga ya san da wannan ka'ida. Saboda kamata yi mai kiyaye mu bi abin da hukuma ta shimfiɗa na doka, kar mu saba abin da yake doka ne. Kuma ka je ka karya wannan dokar, dole wannan hukuncin zai hau kanki. Wala Allah hukuma ta yi wannan hukuncin saboda kula da yanayin maslaha ta ƙasarta, kuma da ta karɓi kayan ta lokaci ya daɗe suka sa kayan kuɗi. Dan ka je kaso wannan kayan babu laifi, baka sai kayan haram ba, kayan da ka saya kaya ne na halak. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu dace. To wannan su ne tambayoyin da suka shigo mana ta hanyar waya a yanzu. Sai mu koma ga tambayoyin da suka zo ta hanyar WhatsApp wanda muke cikin amsawa aka bugo waya. Muna kan tambaya ta wani bawan Allah da yake cewa, malam, tambaya ta anan shi ita ce, ma'ana idan ina da kayan saidawa a aje sun kai shekara ban saida ba, sai yanzu na saida su, ya zakka su take? To mu sani cewa su kayan sayarwa su ne kadarori na kasuwanci, akwai zakka a kansu, kuma su ba sharaɗi ba ne sai an sai da su ake fitar da zakkarsu, su ake kira urudu tijara. Su da zaran shekara ta yi in ka zo za ka fitar da zakka, to za ka kimanta su ne, ka kimanta ka ga za su yi nawa. In sun kuɗin su ya kai adadin kuɗin da ake fitar da zakka, to dole a wannan lokacin za ka fita musu da wannan zakkar ba tare da kayi jinkiri ba. Shi yasa lokacin da suka shekara sai a fita musu da wannan zakka. Wannan shine abin da ya fi dacewa ga dukkan wata kaddara ta sayarwa, wallahu ta'ala a'lam. Amma yanzu tunda shekara ta yi kuma ka riga ka sai da su, dole za ka fita da zakka a wannan lokacin ne, domin kayan sun shekara kuma kuɗin na kayan ne. Amma inda a ce wani abu ne ma'ana wanda ba kadara ba ne, wanda ba kadara ba ne, wani abu ne naka ne ba kadara ba ne na sayarwa, wani abu ya taso ka sayar, to wannan kayan sai abu wannan sai a bari sai shekara ta zo, in kuɗin sun abin da sai a fita musu da zakka. To amma wannan kayan ne dama kuma na kasuwanci ne, kuma sun shekara, kuma lokacin zakkar su yayi, to dole ne zaka fita musu da wannan zakkar, wallahu ta'ala a'lam. Sai wanda yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, malam barka, dan Allah tambaya nake game da ƙarin gashi, ya halatta mace ta yi mijinta ƙarin gashi ko bai halatta ba? Allah ya samu dace. To ban san dalilin da yasa shi namiji za a ƙara masa gashi ba. Asali abin da aka sani shine mata ake wa ƙarin gashi. To su ma ƙarin gashin da ake musu ya halatta a yi musu ko bai halatta ba? To shi ƙarin gashi malamai sun yi ittifaqi gaba ɗaya, idan gashin da za a ƙara wa mace ɗin ma'ana gashi ne irin na mutum, wannan haramun ne itlaqan ai wannan ƙarin gashi ɗin. Idan kuma ba gashin mutum ba ne, wani gashi ne wanda aka yi shi da inji ko aka yi shi da wata taya ko da wani zare, to wasu daga cikin malamai suna ganin dan mace ta ƙara wannan babu laifi. Amma wannan maganar ma malamai suna ganin tana da rauni. Maganar da tafi inganci, kowane irin gashi ne baya halatta mace ta ƙara a kanta, Ta bari yanda Allah maɗaukakin sarki ya yi ta. Sai dai wasu malaman suna ganin idan mace tana da larura, ma'ana kanta irin tana da ma'askin daren nan, za ta tashi daga duk an aske mata kanta, tana da larura, kuma miji ya ga kanta a haka ba gashi ko ɗaya, wala Allah zai abin nan, to suna ganin wannan dan ta ɗora gashin da aka sana'anta babu laifi. Amma dai abin da ya fi shine mace ta haƙura kar ta ƙara gashi, wannan shi ya fi alkhairi da yanda Allah ya yi ta. Saboda hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, hadisin na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, wata mata ta zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce, ya Rasulullah, na aurar da yata, amma mijinta ya nema in mata ƙarin gashi, ya manzon Allah, zan iya ƙara mata? Sai manzon Allah ya ce, a'a, karki yadda ki ƙara mata gashi, domin Allah ya tsine wa masu ƙarin gashi. Shi yasa haramun ne mace ta ƙara gashi kamar yadda malamai suka yi bayani, wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce haka shi ma namiji haramun ne ya ƙara masa gashi kamar yadda yake haramun ita mace a ƙara mata gashi. Na'am. Na'am, Ummu Hafsa.
Aiwa.
Na'am, Ummu Hafsa.
Aiwa.
To bismillah, muna saurare Ummu Hafsa.
Malam, ina tambaya ne akan azumi.
To bismillah malam, muna saurare.
Ina tambaya ne akan azumi.
Na'am, muna saurare malama.
Ina tambaya ne iwa akan azumi.
Eh, ina jinki, ina jinki, bismillah.
Azumi ne ya zo malam, na sha azumi, bayan azumi sai na kama larurar laulayin ciki. Ban sa na rama shi ba har dai wani azumin ya zo, na haihu a watan Rajab, ban rama shi ba, wani ya zo ya tashi ban rama. Shine yanzu malam nake son na rama da wanda na sha da laulayin ciki da wanda na sha bayan na haihu. Tambaya, an ce in dai azumi wani yadda wani ka shan ruwa sai ka ci da miskini.
Eh, ina saurare malama.
To shine nake inda zan yi azumi ni na wa zan ba abu, kaga a nan yanayin zama kaka ba mutum abu ya wannan, shine nace zan iya aika kuɗi Najeriya lokacin da ni azumin zan ga babata ko wani in ce a ci a miskini adadin azumin da na yi kwanaki.
Na fahimta, na fahimta.
Eh, wani gode, Allah saka.
To Allah ya samu dace, Allah ya saka alkhairi. Na'am. To Malama Fatima. Malama Fatima, bismillah.
Salamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam. Lafiya lau malama, alhamdulillah, ya Saudiya?
Ina gajiya, ya ƙoƙari, mun gode gode malam. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malama, Allah ya saka alkhairi.
Ana daɗa wayan mana da kai.
Amin malama.
Mun gode.
Amin malama.
Malam, wai tambaya ta shine ya halatta mace mai aure ko mara aure ta sai kaya a bakin harami ko na Maka ko Madina?
Ya halatta mace mai
Mace mai aure ko mara aure, babban mace haka. Ya halatta ta sai da kaya a bakin harami na Madina ko na Maka?
Na fahimta.
Kuma sannan malam, kamar kaya da kwaske kwacewa ko askarawa haka a nan, gora ko kayayyaki na baƙi, idan suka ƙwace a hannunsu, in suka fito da shi, ya halatta mutum ya saya?
Na gane.
Wasu suna fitowa da shi ma'aikatan, wasu kuma suna kaiwa a ƙona. To wasu daga ciki sai su ɗiba su fito da shi su sayar. To shine ya halatta a saya?
To Allah ya saka alkhairi malama, masha Allah. Na'am. To akwai tambayar Badamasi daga Saudiya, na tana da ita da Malama Ummu Hafsa ta tambaya akan Ramadan, cewa wani lokacin su da suke a Saudiya hukuma za ta ba da sanarwar cewa an ga watan Ramadan, wasu ɗauka wasu ba su ɗauka ba, sai sun gama azumi kuma sai hukuma ta ce a rama guda ɗaya. To shine abin yake rikitar da su, to ya za su? To Malam Badamasi, ka sani cewa duk ƙasar da mutum yake a cikinta, matuƙar ƙasa ce ta musulmai, dole ne ya bi umarni na wannan hukumar ƙasa ɗin, domin musulmar ƙasa ce. Kuma hukuma ba ta yin amfani da wani abu face sai da abin da malaman wannan ƙasa suka yi bayani, musamman ƙasar Saudiya, ƙasa ce mai albarka, ƙasa ce ta musulunci, ƙasa ce ta malamai masu tsoron Allah, masu addini. Shi yasa duk lokacin da hukuma ta san da cewa an ga wata, abin da ya fi shine ku yi wa wannan hukumar biyayya, ku ɗauki wannan azumin. In aka kai wannan azumin aka samu wani kuskure, suka ba da sanarwar cewa za a rama ɗaya, shi ma nan ku yi biyayya ku rama wannan ɗayan. Wannan shine yafi abin, wannan shine yafi alkhairi. Saboda shi azumi na Ramadan, hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa shi azumi na Ramadan wanda Allah yake karɓa in an tashi yi, Shine azumin da mafi yawancin mutane suka yi azumi a wannan lokacin. Haka shan azumi wanda Allah ya fi karɓa bayan an cika shi a sha ɗin shine mafi wanda mafi yawancin mutanen da suka sha azumin suke idi a wannan lokacin. Ma'ana ita azumi, shi azumi ibada ne da Allah yake kallon mafi yawanci. Ma'ana wace al'umma ce mafi yawancin suka ɗauki azumi, wace al'umma ce mafi yawancin suka soke wannan azumin. To akan haka Allah maɗaukakin sarki yake karɓar wannan ibada ɗin. Shi yasa abin da ya fi ku yi biyayya ga wannan hukuma ta Saudiya, wannan shine abin da zai fi ba ku mafita. In Allah maɗaukakin sarki ya sa sun yi daidai, to kuna da lada, suna da lada. In ba su daidai ba, ku kuna da lada, ku su ne masu laifi a wajen Allah. Wallahu ta'ala a'lam. Sai tambayar Ummu Hafsa daga Saudiya, take cewa ana binta azumi bata rama ba har wani azumin ya zo shi ma ta sha saboda yanayin larura da kuma laulayi na juna biyu. To ya za ta? Wasu na cewa lallai ne sai ta ciyar in to za ta rama azumi. To akwai malaman da suke cewa idan mace ta yi sakaci ko ta yi ganganci bata rama azumi ba, wani azumin ya zo, in ta rama za ta ciyar, in ganganci ne ko sakaci. To kin ga idan aka ɗauki maganganu irin waɗannan malaman, to sai mu ga ganganci kika ko sakaci. Amma dai magana da tafi inganci, idan yanayi na larura na rashin lafiya ya sa kin sha azumi, abin da ya fi kawai shine ki rama wannan azumin naki ba tare da ciyarwa ba. Dan wannan shine ya zo a cikin zahirin Alkur'ani. Allah maɗaukakin sarki na cewa faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, cewa duk wanda daga cikin ku ya zamto ba shi da lafiya a watan Ramadan ko yana halin tafiya sai ya sha azumi saboda tafiya ko rashin lafiya, to ya samu waɗansu kwanaki na daban idan azumi ya wuce ya rama. Kenan ashe ba maganar ciyarwa a nan ko makamancin wannan. Shi yasa abin da ya fi inganci, in kika rama wannan azumin, azumin ki yayi, Allah zai karɓa ba tare da kin yi wannan ciyarwa ba. Wallahu ta'ala a'lam. Sai Malama Fatima daga Saudiya take cewa ita ma tana da tambaya, ma'ana game da abin da ya shafi sai da kaya, cewa ya halatta irin kayan da wasu ke kawowa na goro da waye da sauransu haka, ko ya halatta kai mace ta dinga sai da kaya a bakin harami? To in muka kalli shi kasuwanci, an halatta kasuwanci. Allah maɗaukakin sarki yana cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halatta saye da sayarwa kuma ya haramta riba. Kuma kasuwancin da aka halatta ba ga maza kawai aka halatta shi ba, ya halatta mace ta yi kasuwanci kamar yadda namiji yake kasuwanci, sai dai a wane yanayi kuma a wane lokaci, sannan a ina. Idan har mace za ta yi shiga ta musulunci yadda addini ya tanada, kuma za ta sai da abin da ya halatta a sayar, kuma za ta je ta yi kasuwanci a inda aka halatta ta yi kasuwancin, domin akwai guraren da a Saudiya hukumar Saudiya ta hana a je gurin a yi kasuwanci. To irin waɗannan guraren haramun ne mace ta je gurin ta yi kasuwanci. Amma idan gurin hukuma ta ba da dama a sai da kayayyaki a gurin, kuma za ki shiga ta musulunci, kuma ba za ki wani mu'amala da maza wadda ta kauce wa shari'a ba, ya halatta ki je ki sai da kayanki, ba wanda ya hana ki. In a bisa ka'ida kike a zaune da dokoki, wannan ya halatta, babu laifi. To amma idan har hukuma ta hana a kasuwanci a gurin, ko kuma za ki dinga cuɗanye da maza, namiji yana taɓa kina taɓa namiji, ko kuma za ki wata shiga wadda musulunci bai yarda da ita ba, ko kuma za ki sayar da abin da ita wannan hukumar ƙasa ta haramta a sayar, to kin ga wannan haramun ne ki wannan kasuwanci din. Sannan hukuma, idan hukuma ta kama goro, ma'ana akwai abubuwan da kowace siyasar ƙasa take haramtawa a shiga ƙasarta da shi, kaman goro da wani abu, Saudiya ta hana a shiga ƙasarta da irin waɗannan abubuwan, kuma doka ce duk wanda ya shiga za a ƙwace. To idan ya zama ka je shiga sai aka ƙwace, kaga haramun ne mutum ya yi tunanin shiga da shi. Sannan idan aka ƙwace, in ya zama hukuma tana da dokar cewa in ta ƙwace za ta sayar, wannan doka ce, kuma ka san da wannan dokar, kuma aka ƙwace din, bayan an ƙwace sai hukuma ta yi farashi akan wannan dokar da ta yi ittifaki akan ta, to suna ganin idan ka saya babu laifi. Amma in ya zama hukuma dokar ta an ƙwace ba sayarwa za a yi ba, a wani ne daga cikin su askarawan shi ma ya sato ko ya taho da shi a ɓoye ya zo zai sayar, to a lokacin bai halatta ka saya ba, domin bai halatta kai abin da yake ka ɗaure wa saban Allah gindi ba, don shi yayi abin da yake saban Allah ne, ba halatta masa in ya ƙwace ya sayar ba, amma ya fito zai sayar. To abin da ya kamata haramun ne kai ka saya, dan Allah madaukakin sarki yana cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan, cewa ku taimaka wajen tsoron Allah da biyayya ga Allah, kar ku yadda ku taimaka wajen saban Allah da wuce gona da iri. To haka idan an saba ana saye a gurin su askarawan, kamar ana daure musu gindi kenan, suna ci gaba da wannan abin da yake ake, shi yasa bai halatta a saya ba in ba hukuma bace ta tabbatar da dokar cewar za a iya saya din. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu dace. To sai tambayoyin da suke a hannuna wanda suka zo mana ta hanyar sako, shine wanda yake cewa malam, Ya halatta in sai da kasan na waƙoƙi kuma ma'ana ko in dinga tura mutane a salula ko a kwamfuta? To malamai sun yi maganganu da dama dai akan waƙoƙi, domin abinda malamai suka yi tafi akai cewa shine su waƙoƙi in ya zama akwai kaɗe-kaɗe a cikinsu, to malamai suna cewa haramun ne, domin jin kiɗa haramun ne. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa nan gaba wani lokaci zai zo mutane za su yi ƙoƙarin halatta zina da sanya tufafin alhariri da kuma kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Da wannan hadisin malamai suke cewa lallai duk wani abu nau'i na kaɗe-kaɗe haramun ne. Na'am. Ummu Fatima. Ummu Fatima. Na'am, bismillah Ummu Fatima, muna sauraro.
Malam, ina da tambaya.
To bismillah Ummu Fatima, ya Saudiya?
To wallahi lafiya lau. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin malama, amin malama, mun gode, Allah ya saka.
Malam, kamar muna yin aiki a gidan Larabawa.
To malama.
Aikin wuni. Ya halatta mu ci abincin gidan tare da sun ba mu ba, ko in mun ci zai zama
Wai abincin gidan?
Eh, muna aikin wuni, wani gidan za su baka abinci ka ci, wani gidan kuma su zuba shi abincin. Su zuba shi haka ko ba za su ci ba, kuma wani gidan ba za su baka ba, kuma wani sa'in kai kana jin yunwa in ka ɗaka kafi zai zama haram ko ba zai zama haram ba?
To na gane, Allah ya samu dace.
Kuma malam, ina da tambaya, kamar yanzu in ka kwanta baka yi shafa'i da wuturi ba. Gashi kuma rakatanin ta wuce. Kana so ka tashi ba ka yi rakatanin fajr gabanin fajr ba, ka yi shafa'i da wuturi nan. To har sai aka yi sallar masallaci, ya za a yi? Abin da yana kamun ruɗani in na tashi in ce ya zan yi.
Ma'ana
zan iya ramar zan iya ramar atanin fajar ko kuma sai na fara shafa'i da wuturin ba dan in yi rakatanin fajar ba dan in sallah ba?
kin yi raka'atul Bayan an gama sallah asuba kenan.
Eh, bayan an gama sallah asuba zan kwanta da niyyar in tashi in shafa'i da wuturi kafin asuba, kuma sai ya kara wani. To in na tashi sai in rasa ya zan yi shafa'i da wuturin zan fara, sannan raka'atanin fajar, sannan sallah asuba. In na tashi abin yana kawo min ruɗani.
To insha Allah daga yau zai warware in Allah yadda.
To Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya samu dace Fatima. Na'am. To Allah Fatima.
Na'am.
Ya Abuja?
Alhamdulillah.
To masha Allah, bismillah.
Malam, tambaya ta ana akan salati da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sun kai kala nawa ne? Sun kai kala 1000 ne ko wace muhimmiya Ibrahima ce muhimmiya ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad ita ce muhimmiya?
To
Ina so a warware min wani dan tseku.
To Allah ya samu dace, Allah ya saka alkhairi.
To Allahumma amin.
Masha Allah. To tambayar Ummu Fatima daga Saudiya take cewa ya halatta su ci abincin gidan Laraba inda suke aiki ko bai halatta ba? To shi duk wanda aka ɗauke shi aiki dole ne akwai ƙa'idoji da wanda suka ɗauke shi aiki suke sa masa a ƙarƙashin wannan aikin da yake gudanarwa. Kuma a ƙa'ida shi wanda yake aka ɗauka aiki, inda akwai fahimta ta addini, kamata a dinga bashi abinci a lokacin da yake wannan aikin, saboda lada da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar game da taimakawa shi mai hidima ɗin. To amma in ya zama su suka baki, wannan ya halatta ki ɗauka ki ci, ko kuma in ya zama a ɗabi'a su da al'adar su, dan kin ɗauka kin ci ba za su ce miki wani abu ba, saboda sun ci ya ishe su ko ya wadatar da su.
Najeriya yanzu muna da ne za Saudi insha Allah.
To masha Allah. Malam Sani.
Na'am.
Bismillah, daga ina kenan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Daga Najeriya ne.
To, masha
Muhammad Sani Sinna daga Najeriya.
To alhamdulillah, wala Muhammad Sani Sunna. Allah ya taimake mu akan sunna din.
Amin.
Da bismillah. To bismillah Malam Muhammad.
Allah ya gawata malam, tambaya ta ta farko ita ce.
Na'am.
Da mu muna matasa a nan Najeriya ko kuma ce a arewacin Najeriya, ba san cin maciji ba, mun bar shi ɓangare kaman na arna dai haka. Amma yanzu na zo Najeriya na iske abin ya gama gari, shin to cin maciji na tudu ko na ruwa?
Shin dole ne sai an yanka shi, ko kuma yana tambaya akan cin halaccin din shi? Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya samu dace. Na'am. To tambayar Umma Fatima daga Saudiya a game da hukuncin cin abinci inda suke aiki, idan su suka baki wannan ya halatta ki ci, ko kuma idan a ɗabi'arsu matuƙar sun yi amfani da shi sun rage suna zubarwa, kuma in kika ɗauka kika amfani da shi ba wani abu ba ne a wajen su, wannan ma ya halatta ki ci. Abinda bai halatta ba shine bai halatta ki ɗauki abinda ba su baki ba, ko kuma abinda kika san nasu ne in kika ɗauka ba za su ji daɗi ba, ransu ba zai kwanta ba, wannan haramun ne ki ɗauka. Dan shi mutum ba ka ɗauka kayansa ba tare da ka bashi ba. Shi yasa in ma wani abu ne kika gani haka aje za ki iya tambaye su, in sun baki shikenan, ba su baki ba haramun ne ki ɗauka. Amma idan su suka ɗauko suka baki, wannan ya halatta ki ci, babu laifi. Wallahu ta'ala alam. Sannan tana tambaya akan abin da ya shafi shafa'i da wuturi bayan sallah asuba. Cewa wani lokacin tana tunanin ba za ta yi shafa'i da wuturi da wuri ba, za ta kwanta bacci, tunaninta da daddare za ta tashi ta shafa'i da wuturi, to kuma sai ga sallah asuba ta zo ba ta yi shafa'i da wuturi ba, sannan ba ta rakata alfajir ba. To ya za ta yi bayan sallah asuba? Za ta rama shafa'i da wuturi da rakatan alfajir ne ko ya za ta yi? To kamar yadda ne bayani ɗazu, ina jin a cikin malamai wasu ne daga cikin malaman mazhabar Hanafiya suke ganin wuturi wajibi ne, cewa dole ne sai an rama wuturi, amma magana mafi inganci wuturi ba wajibi ba ne. Shi yasa ba abin da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ana iya rama raka'atai alfajr bayan an yi sallah asuba. Idan mutum bai samu dama ya raka'ata alfajr ba, to babu laifin an yi sallah asuba ya tashi yayi guda biyu, wannan shikenan. Amma shafa'i da wuturi wannan ba lalle ba ne, in dai alfajr ya riga ya fito shikenan lokacin sa ya riga ya wuce ba tare da an rama shi ba. Wallahu ta'ala a'lam. To sai malama tambayar malama Fatima daga Abuja tana tambaya akan adadin salatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka inganta suna da yawa. Hatta wani malami Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yana da littafi guda da ya ware bayani akan salati da falalarsa da darajarsa da hanyoyin da suka inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kai 20 da wani abu. Sai dai malamai suke cewa wanda ya fi kowanne shine salatu Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Cewa wannan shine salatin da ya fi kowanne, amma idan kika yi ragowar wanda suka inganta su ma wannan sun yi. Da fatan Allah ya kara mana ƙauna da soyayya na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Tambayar da take a hannuna cewa ya halatta mutum ya dinga tura kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikin salula ko kwamfuta. To duk abin da yake aka ce haramun ne, wasu malamai suna ganin kaɗe-kaɗe jin kiɗa haramun ne. To duk abin da ya zama haramun, to kuma haramun ne ga mutum ya zama wannan abin ya zama kasuwancinsa a rayuwa. In har an ce kaɗe-kaɗe haramun ne, to haramun ne mutum ya zama to kasuwancinsa shine sayar da kasa-kasai na kaɗe-kaɗe, sayar da CD na kaɗe-kaɗe, tura kaɗe-kaɗe, tura kaɗe-kaɗe a salula ko a kwamfuta, duk wannan haramun ne, tun da kaɗe-kaɗen su ma sun zama haramun. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ce assalamu alaikum malam, da fatan an tashi lafiya. Ina da tambaya, lokacin da mutum ya yi wanka ya yi alwala, akwai inda zai shafa a jikinsa, ma'ana a jikinsa wajensa kayan, ma'ana kayan shi, ma'ana inda zai shafa a jikin kayansa alwalarsa ta ɓaci? To idan mutum ya riga ya wanka ya yi alwala ya zo zai sallah, wasu malamai suna ganin duk inda zai taba a jikinsa alwalarsa bata warware ba, sai dai idan gabansa zai taba, ma'ana idan zai taba azzakarinsa kuma da tafin hannunsa. To wasu malamai suna ganin shine duk mutumin da ya taba azzakarinsa da tafin hannunsa wannan alwalarsa ta warware. Wasu suna cewa sai dai idan ya ji daɗi, domin in ya ji daɗin ba mujarradin shafar bane, ba kawai shafar bane za ta warware alwala ɗin, a'a jin daɗin da zai yi da abin da zai biyo bayan jin daɗin. Domin duk namiji lafiyayye in ya taɓa gabansa da niyyar sha'awa, to in ya ji wannan daɗin to dole wani abu zai biyo. To wannan abin da zai biyo bayan shine abin da zai warware ita wannan alwala ɗin. Amma idan ba shi ba, to duk inda mutum ya taɓa a jikinsa wannan alwalarsa ba za ta warware ba. To ga tambayoyi da dama, da wanda aka bugo waya da wanda aka rubuto, to kuma gashi lokaci ya yi mana halinsa. Ina gani za mu tsaya nan insha Allahu ta'ala, sai Allah ya kai mu ranar Juma'a bi idnillahi ta'ala da misalin ƙarfe 6 zuwa 7 na nan ainihin wato ƙasar Sudan da Saudiya. Duk wanda bai ji amsa tambayoyinsa ba, insha Allah da Juma'a za mu amsa gaba ɗaya. Abinda muka faɗa ya zama na daidai, Allah ya ba mu ladas. Abinda muka kuskure, Ubangiji Allah ya gafarta mana. Allah ya sa albarka a gidan wannan talabishin din, Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya ƙara alkhairi da albarka a cikinsa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka, ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi: www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka. Email africatv3@gmail.com.
Facebook
www.facebook.com/africatv3.
Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.